وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna muna cikin hakkin zamantakewa na aure, wanda ku tullabul ilm yayin da ake karanta wannan karatun ka auna abin da kake aikata gida da abin da ake karantawa. In ba haka ba za ka ringa karatun kai kana gabas karatu na yamma. Kowa ya cikin ko mu malaman ne. Don zamantakewan aure in fitina farka tashi tsakaninka da iyalinka ba ka gan insafi, ba ka da nusuwa, ba ka kalli ayoyi da hadisai. Abin da ranka ya suranta maka shi kake aikatawa, ba tunani shi ka yi barnan. Kaɗan ne a cikinmu wanda zai koma yi tunanin ibi dokokin Allah, da malamin da basarakin da talaka da mai kuɗin duk ɗaya muke a wajen zamantakewa aure, ila ma rahimahullah. Shi Allah kuma ba ruwansa, dokoki ya aji. Shi sa cikin aure yana cewa tilka hududullah fala ta'taduha. Sha nan Allah abu biyu ne, ka kaɗe tashi da bota maka kyautata ma halittarsa. Shine abin da Allah ya ce mu kai. Shari'a bai wuce wannan ba. Allah ka kaɗe sashi da bota, shine ya hace ka, shine Allah da yanda yake so. Sauran ibadat kuma kai mu'amala da halittun da Allah ya halitta da kai, bani Adam ne zuwa mahalukinsa, kyautata masu. Wannan shi na ji fiye da haka babu. To muna karanta mu da ku duka, ina da wuya mu aiki abin da muke karanta shi wanda Allah ya masa ga makatar. Zance saki, kowa ya san lokacin zaka saki baka da nutsuwa, tunda matan nan sukan gaya maka kalmomin da zaka fusata, kuma zaka yi sakin ka tafi ka yi barna. To abin da muke mangaran ka saki matan ka saki na ɗaya, saki na biyu, saki na komai, abu biyu ake baka umarni a kai. Kar ka fito da ita a daki gidan da take, kowane irin fada aka yi, kuma ka ce da ita, ka kula da lafiyanta don lokacin matanka ne. Saki ɗaya ko saki biyu ta yi idda a gidan, kuma ka ce da ita, ka duba lafiyanta, kuma ka kula da 'ya'yan. Mu saki an gama saki, la matan wala mu ba wanda yake da haƙuri. Kana gama sakinta za ta je ta doko a kori kura. In ta bar kaya ma tana ganin ita ba ta cika mace ba, don me za ta zauna? Eh, an gama ta kora kori kura, wata tsohuwa tana bin bayanta, a zuwa kwashi kaya tana zage-zage a tafi da kori kura. Ko kai kuma dai wani dan irin sharri ne, kwashi kayanki ba ruwana da ke. To in ta tafi ko saki ɗaya ko saki biyu ne, ko tana da 'ya'ya dubu ne, ba abin da ya shafe ka. Su tafi can, kana na kana huci, ciyar da ita, tufata da ita, ba abin da ya dame ka. Shi rigima ya taso a kai ka hizba ko a kai ka wajen alkali, sha dan sa hannu za a ringa ba da 5,000 5,000. Kai ka san kare kake yi, 5,000 ko ici ma ba zai saya ba. Ka zalunce ta, ka zalunce 'ya'yanka, ka zalunce mutuncinka. Amma haka muke so. 'Ya'ya biyar, 'ya'ya shida, sha je wajen a rubuta da ringa biya 5,000 5,000. To wannan akan nafaka muke magana. Jama'a, ina faɗa ne ba ku kaɗai ba ne, ya shafe kowa, saboda kowa yana da zuciya. Ba abin da yake gyawo ƙara zuciya shi ayan Kur'ani, shi hadisi sahihi, shi tsoron Allah. Amma duk barnan da ake a ban kasa kuna sane, kusan abin da ake yi, kusan abin da ake yi. In kana jin wasu abubuwan ba dajin ji, kana jin wasu abubuwa ba dajin ji, to Allah ya maku ga makatar ban da ku wasu suna cici yanzu. Yanzu muna tuhowa 'ya'yan mutane ne sun sa sa boko, sun sa su islamiyya, amma muna tuhowa ne su iyayen suna sallah.
Yaran suna cikin cici a zube, wasu suna bol sun hau yashi, mota zai kada ya fifi, suna zaune an kare shi, babansa fakiri ne, mamansa fakiri ya ce, gidan haya suke, yaro yana na bai sallah ba, kuma ba wanda yake tambaya, ba wanda yake tambaya. To miyan ba na auren inda har ka kyanke sa wannan yayan ka bar su a titi, kuma waye gari ka doku su kai boko, su je islamiyya, su zo babu sallah, ba sabta, ba nanzari, ba komai, suna na titi. Amma da an je makarantar boko ba biya masu ya zage hukuma ma, kai gidanka ka kasa rikewa, gidanka ka kasa rikewa. Wallahi titi muna zuwan ka gan yara titi zaka zuba da awaye, suna nan azube, ba ruwansu da hon, kuma na magrib ga masallaci ana sujada suna tsaye, yara fici-fici suna ta wasan su da manyan su sun kai haka suna zaune, ba abin da ya da ba sallah ba komai. Kuma ka aure uwansu ka zo ka kenkisa kuma ba ka kula da su, wannan shine kuma ka tara su zaka mutu. In ka bar waɗannan bayan ka, wani addu'a za su ma? Jama'a nafaka mu madda hankalinmu. Babu shakka mace ta sa ka gaba zaka manta da ayoyi, komai sauran lanka, kalma za ta gaya maka ta zage ka, ta ci kwalanka, ko ta gaya maka sake ta, kai kuma sai ka gan cewa an maka kufur bini mashe ku tashi zero. Ita ka sake ta yanzu abin da take so ta zo ta kwashe kayan ko ta gani za ka yi motsi. Lannan na ma wasu sulhu ta ce ta tura ni, ni ban gane wannan yaren ba. Da na yi sulhun taki, da yi sulhun taki, daga baya ta ce da ni abin da ya fusace ta, da ta ji tana kwashe kayan, mijin ma bai dan lalashe ta ce ki zauna, ya nuna cewa baya son ta kenan. Ashe kuri take yi yayin da ta zo ta kwashe kayan, kuri take. Ku gane wannan yaren don nan gaba ku gane. In ta zo tana kwashe kayan tana wannan abu, tana son ka ce da ita ta yi hankuri. Wannan shine bayani. Ai jama'a, lahiran ba nisa, lahiran ba nisa. Kun ga halin da muke ciki kasan nan, mutum zai duba shanin kasan nan zai kuka, zai kuka halin da muke ciki. Kun ga zance mai ya sake farawa. Shugaban kasan ba malaika ba ne, kuma ba wai wahayi ake masa ba, kamar mu ne, talaka ne kamar mu. Allah ne ya jibita, ba zai zama ina da ilimi ko ina ba. Shan hada kai an gyara. Kaga zance mai an sake hanawa saboda an ji daɗin kuɗin. Dan adam in mutu ko irayu haka, wani na so ya zalunce wani, in masa wani samu kuɗin ya kai kasan Turai, kuma talaka ya mutu saboda zuciyarsa akwai sasa, ba a san talaka ya more, talaka kuma bai san kansa ba. Ga ayoyin Allah mu fara, mu da muka yi karatu ya kamata mun ga kula da su wajen saki bam da insafi, kuma matan ne da mu duka dai muke. Allah kiyaye. Wannan hadisin Fatima bin Kais, ita wanda aka sake ta saki ba'ina. Za mu zo menene saki ba'ina, duk karatu muna yi. Saki ba'ina shine saki uku, mace da aka mata saki uku, ɗaya ɗaya su uku, ko sakin da ake kira hul'i, mace ta fansa da kanta, duk ana kira hul'i, ana kira ba'ina. To shin waɗannan sakin ba'inan za a ce da ita ko ba za a ce da ita? Tana da maskuni wanda zaka ba ta wuri ta kwana a ciki. To a kansa muke. Za mu ga waɗannan hadisan shi mu zo ko nak da wannan hadisi Fatima bin Kais, saboda sahabai da yawa ba su yarda da wannan hadisin ba. Kuma hadisi yana cikin Muslim. Shi mu fada me dalilin su. A cikin su akwai Shehu Umar, akwai Nana Aishatu, akwai tabi'ai da yawa, akwai kuma ma Marwan, akwai dai sahabai da yawa da suka inkara hadisin Fatima. To amma shi muke karantawa, shi mu fada don me suka inkari magananta. Daga baya kuma mu koma sabanin malamai wanda yake da kashe uku, za mu karanta shi. Karshe a fito da natijan in Allah yarda. Mu tashi yanzu. Shi Imam Abu Dawud yana sai kan muku ilal ne akan hadisan da muka karanta, shine kara Abu Dawud. Bismillah mana.
بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال أبو داود رحمه الله: وكذلك رواه الشعبي والبهي وعطاء عن عبد الرحمن بن عاصم وأبو بكر بن أبي الجهم، كلهم عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثا.
Ina sai koro maka sanadin, don akwai sanadin da akwai illoli a ciki. Shine Imam Sha'abi ana ce Zuhri bai ruwaito abunsa, akwai wasu kauli amma da'ifi ne. Shine kice kala Abu Dawud wa kazalika rawahu Sha'bi wal Bahri wa Ata an Abdurrahman bin Asim, aka ruwaito shi wa Abubakar ibn Abi Jaham. Duk waɗannan malaman sun ruwaito waɗannan Abdurrahman da Abubakar ibn Abi Jaham kullahu, dukansu sun ruwaito wajen Fatima bin Kais, wanda sahibul kissa ita ce take da wannan hukunci. Menene ne aka ce? Anna zawjaha tallaqaha thalatha, mijinta ya sake ta saki uku. To zai zo ifayyace maku saki uku wuri ɗaya ne ko ɗaya ne har uku. Mun yi can ya ce daidai ne zamani daidai ne har uku. Ba wanda zai kafa hujja cewa saki uku ne lokaci ɗaya, babu hadisin ba haka yake ba. Ya sake ta shekaran jiya, ya sake ta shekaran da ya wuce, ya sake ta shekaran can da ya wuce, ba lokaci da ya saka ba. To shi Abu Dawud yana kawo muku ilan ne saboda mangana Imam Sha'abi da aka ce Sha'abi ya rawaito wajen Fatima bin Kais, akwai mangana kansa. To shi sai tattar maka ilola anan, ya gaya maka abin da yake akwai, ya baka a dunkule, amma daga baya za a fayyace maka wannan illan da yake nufi. Karanta mu ci gaba kaɗan.
قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا سلمة بن كهيل عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثا فلم يجعل لها النبي صلى الله عليه وآله وسلم نفقة ولا سكنى.
Ce حدثنا محمد بن كثير أنبأنا سفيان yace akhbarana Salmat ibn Kuhail. Ku karanta Salmat ibn Kuhail, hadisin shi zai zo maka. An Sha'bi an Fatima bin Kais. Kage kan sai Imam Sha'bi shi ya ruwaito wajen Fatima bin Kais. Wani ruwaya kuma shiga akwai shamaki tsakanin Sha'bi da Fatima, akwai tsakanin, akwai wani da yake tsakanin su. Anna zawjaha, cewa mijinta tallakaha, ya sake ki salasa, saki uku, ba lokaci ɗaya ba. Falam yaj'al laha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nafakatan wala sukuna. Manzo Allah bai hukunci cewa miji ciyar da ita ba, kuma bai ce miji ba shi wurin ibata wajen maskuni ba. An sake ta ta je wajen da za ta tafi. Bai zama maka wajibi ka ciyar da ita ba, bai zama maka wajibi ka bata wajen maskuni ba. Saki uku shirin ka bar ma zance ne na tosai. Menene illa? Yayin da ka sake ta saki uku, mutum da matansa kun saba, kowace hanya zaka iya saduwa da ita, kuma lokaci ta zama aginabi, ta zama aginabi, ba dama ka aure ta, ba dalili. To an bar ta a gidan kaddare ta kadai ne da kai. Saboda haka shari'a muna da wani abin da ake kira saddi zari'a. Za ta yi iddan, ka sake ta saki uku, she kai kaɗai da ita ne. Lalla ba za yarinya ce ta fice ne ka, ka sake ta ɗaya, ka sake ta biyu, ka sake ta uku, she a ce ta yi idda gidan, ya za a kare ta yi wata uku tana gidan? Za ta yi ado, za ta sa gyambaki kana wurin. Kaga saba ma Allah wani abu ne mai soki, kuma ba dama a yi auren. Wannan shine tashi hankali. Yau yau na aka gaya mu, mutum ne ya saki matansa saki biyu, she ko jiya ne ya rubuta mata takarda cewa kinga Allah ya baki miji wanda ya dace, da adoyi da fitina ya rubuta mata, ita kuma da ta karɓa bata duba ba. Shi da yamma shi kuma ya dawo, shi ya canja harshe, shi ba abin da yake nufi ba kenan, waye waye waye, to waye mutu waye rayu, in ji mata ake kawo kabuli da baki. To shi ne sun kwana gu ɗaya bayan wannan takardan, kuna tsammani me za a yi? Kaga rena hukuncin Allah ke yi. Saki shine yau aka horo aka zo guna wannan takardan, na ce shi na gani takardan za maka birbin a birne ka. Shi ya rubuta abun, amma tun da matan ba ta fita ba, da ya zo daga kasuwa ya ganta, She canja lafzi, canja lafzi. Ana neman malamai da za a dan canja, tunda akwai malamai kabo-kabo. Eh, sha za a ce ai ba komai. Ai shi san ke zan gani takarda, amma in mace ta faɗa abu cewa ga sha rubuta takarda ga abin da aka rubuta, ita ai tana so ta koma. Ita ma ka sai mace ba ta son saki, musamman tana son mijinta. Yanzu da ana sa zauna da wallahi tallahi nan, ita ta zo lokacin shi yanzu abin da yake damsa wallahi tallahi, wallahi tallahi, kuma ya riga ya barna. To shi sa nake son gani takardun in ga me aka rubuta. In za ka yi saki, in baka yi hankali ba, shi ka saki matanka da mamanta lokaci ɗaya. In baka da hankuri, ko abubuwan da za ta gaya maka, baka da hankuri, shi ka yi barna daga baya kuma ka yi nadama. To kaga ya ce falam yaji Allah nafa nabiyu nafakatan wala sukna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai addini muna da hikima ciki, akwai hikima ciki. Da an bar matan da aka mata saki uku a gidan da take idda, mijin zai iya take ta. To sun saba. Wannan hadisi Muslim ya rawaito su, Imam Ahmad ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi, Imam Tahawi ya rawaito shi. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi, Imam Tahawi ya rawaito shi. Na fatan gane. Mu ci gaba.
قال حدثنا يزيد بن خالد الرملي قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن فاطمة بنت قيس أنها أخبرته أنها كانت عند أبي حفص بن المغيرة، وأن أبا حفص بن المغيرة طلقها آخر ثلاث تطليقات، فزعمت أنها جاءت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاستفتته في خروجها من بيتها، فأمرها أن تنتقل إلى ابن أم مكتوم الأعمى، فأبى مروان أن يصدق حديث فاطمة في خروج المطلقة من بيتها. قال عروة: وأنكرت عائشة على فاطمة بنت قيس. قال أبو داود: وكذلك رواه صالح بن كيسان وابن جريج وشعيب بن أبي حمزة كلهم عن الزهري. قال أبو داود: شعيب بن أبي حمزة واسم أبي حمزة دينار، وهو مولى زياد.
Malamai mu da manyan malaman shi dai a masa addu'a. Al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam sun kiyaye, sun kare addinin annabinsu sallallahu alaihi wasallam game da hadisi. Shi sa mutum da ya saya bai karanta karatu hadisi ba, ina ganin cewa an ga tace su ya zama fiki. Malaman fiki sun tsaya ne mafi yawa a hukumce-hukumce, amma abin da yake janibi suluk, tarbiya, mafi yawa ba su doke su sa cikin fikihi ba. Kuma ba za ka samu wannan she wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suluk, mu'amala da abubuwa da yake tosaya ma zuci da ka ganke ba komai ba ne, da tarbiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci za ka same su hadisi. To amma za a ga mutum ya kiyaye lisara, askari, muktasar, waɗannan hukumce-hukumce ne, ba qadiya ce wanda ake gaya maka in an yi kaza hukuncinsa kai kaza ne, sallah hukuncinsa kaza ne, hajji hukuncinsa kaza ne. Ba fi yawa ba suluk a bawa ba suluk a shiga da shi a ciki. Shi san kabar hadisi ba za ka ji daɗi ba. Su manyan malaman sun doki muyassara ne, hukumce-hukumce ina da zurfi, ba kowa ne zai gane shi ba. Shi sa za su zo sai sallah su tattara rukunin sallah, shi duba mangar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin da ya tarkizi ya sananta shi a ce wannan wajibi ne, wajen da kuma ce a ce wannan sunna ne, shi a fito maka muyassara ka gane shi. To amma abubuwan da ya shafi suluk, to saya ma wani jin kai, afuwa, ba za a ga an bawa ba shi a cikin fiki ba. Suka dole shi ka karanta hadisi. To amma mafi yawan manyan wasu malamai shi sa fiki a gaba, shi manta da duk wannan karatun. Kaga a nan ina cewa haddathana Yazid ibn Khalid Aramli akhbarana Lays bin Sa'ad kenan.
Na gaya maku Lais ina daga cikin manya-manyan almajirai Imam Malik, kuma saunesa ne. Shi Lais ne na da littafin da aka yi matsalan wanda bai waffaka Imam Maliki ba, kuma abokin karatunsa ne, amma ikan yi karatu wajen Imam na Maliku. Akwai masail da shi bai yarda ba, ya wallafa littafi, an wallafa littafi a kai masail bai ittifaq da Imam Maliku ba. To ku an ba ku littafi, to mutum ya riga ya kabbara guda huɗu ba zai gan shi ba. Kabbara huɗu ba zai gan littafi ba da an ba ku. Marmar za a yi an kawo ya karkala, za a kawo shi a yi sallan sagawa ba za a gan shi ba. Ba ka waɗannan littafi ya kamata kuna da shi don ka san cewa malamai nan, shi Lais bin Sa'ad kaunan da yake ma Imam Maliku zai kwaso kaya, tagiri ne, ya doki kayan da aka rena shi tura Imam Maliku a sai da shi Madina, ce da almajirai, ce da kansa ya tsaya yi karatu. Amma wannan kaunan bai nuna cewa an zo wajen ahkam inda akwai ilimi a fada a saba, amma akwai ladabi a ciki. Na fata kun gane. To shi Lais ya ruwaito wajen Ukail ibn Shihab. To Ibn Shihabi babban Imam Maliku ne, shi kuma ya ruwaito wajen ana Abi Salama, shi Abi Salama ya ce an Fatima bin Kais. Na fata an gane. Anna akhbaratu anna kanat inda Abi Hafs ibn Mughira wa anna Aba Hafs bin Mughira tallaka akhir thalath, saki na ƙarshe. Ku gyala nan wurin domin can ya baku a dunkule saki na ƙarshe. Wannan ya nuna cewa ba saki uku aka yi shi lokaci ɗaya ba. Na fatan gane. Wanda yake sai tattara waɗannan sanadin ya koma Muslim, ba sanadin da ya hada hadisan wannan Fatima bin Kais kamar Imam Muslim. Ya tattara sanadin da gaba da baya duk ya tattara su. Talibin ilimi zai iya tara waɗannan karatun baki ɗaya da sanadin baki ɗaya, zai iya mai da shi littafi. Inda wani mai ƙoƙari zai ko duk waɗannan hadisan da aka yi. Na fata kuna gane wannan. Ita take cewa fa za'amat annaha ja'at Rasul sallallahu alaihi wasallam, tana riyawa ta zo wajen manzon Allah, fastaftathu, shi ta nemi fatawa fi hurijiha min baiti, don ta bar gidan, saboda wata ruwa zai fada baiti gidan mijin baya nan, gidan ba za ta iya zauna ba, tana tsoro. Wannan magana kamata ku kiyaye shi. Fa amara an tantakila Ibn Ummi Maktum, shi manzo Allah ya ce ta je. Farko manzo Allah ya ce je wata mace Ummi Sharik. Daga baya ya tuna cewa muhajirai mutanen Makka suna yawan zuwa gidanta. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka mara ya gashiha sahabi, ka je wajen Abdullahi ibn Maktum, don shi makawo ne. Don mutum makawo ka kira shi makawo bai nuna zagi shi ba, izgiri ne daban, amma ana sa wasfa gane shi ba zagi ba ne, ba giba ba ne. Shi din ka faɗa don ka bakanta masa wani abu ne daban, amma siffa ne ka faɗa ba laifi don wannan hadisi. Ina fata an gane. To lokacin da aka yi haka wani hukunci ya tashi lokacin Marwan. Shi Marwan ya tura Kabisa. Marwan ya tura Kabisa cewa ji a tambayi ita matan Fatima, tunda an kawo hukuncin a gaban shi Marwan ne, wannan an sake ta saki uku. To shi Marwan ya yi hukunci abin da aka ji wajen Fatima. Shi na Aisha ta tura wasika, ta tura magana cewa ta koma littafi, shi Marwan ya koma littafi Allah ya manta da zancen Fatima. To a nan za mu zo kansa. Fa abba Marwan, bayan an kawo ma Marwan wani hukuncin da ita Fatima ta faɗa, an yi saddika hadisi Fatima, ya bai gaskata Fatima ba fi khuruji, cewa ta fita, macen da aka sake ta saki uku ba dalilin da za ta fita ɗakinta ta bar ɗakin mijinta shi ta gama idda. Marwan ya inkar wannan. Kuma na Aisha ta tura a gaya Marwan cewa ya tsaya kan hukuncin wannan, kare bi ra'ayin Nana Fatima ta bin Kais. To Marwan ya ki gaskata shi. Me yasa ya ki gaskata shi? Ƙarshe na zuwa. Shi ya ce Fatima fi khuruja mutallaka min baitiha, ya hana Marwan. An zo Fatima ta faɗa mangar, Fatima bint Kais ta faɗa mangaran, an zo an gaya Kabisa ne Marwan ya tura Shi je tambayi Fatima, Fatima ta kuma ta faɗa hadisan da ya faru. Amma duk da haka Marwan bai sadaka magana ba. Me yasa bai gaskata ba? Karatu na gaba. Shi yasa Marwan ya saya ya ce ba zai yarda da maganar Fatima ba. Amma me yasa bai yarda ba? Tunda Fatima ta ce manzani ne ya yi hukunci, me yasa yin kari? Karatu na gaba. Na fatan gane. To kala Urwatu cikin wannan hadisi kuma Urwa ya ce wa an karata Aishatu ala Fatima bin Kais. Wannan jumlan an yanke shi ne na Aisha ta tura inkarinta na a gaya Marwan, a gaya Marwan, tunda Marwan lokacin shi ne shugaba. Na Aisha ta ji cewa Marwan ya karkato zuwa ra'ayin Fatima, shi ne tura cewa ita ta tura cewa a bar Marwan isaya kan shaninta, kare gaskata mangar da Fatima ta faɗa. Na fata an gane. To wannan hadisi Muslim ne ruwaito shi. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa kazalika, ban da ruwayan wannan ruwayan hanyar ruwayan Zuhuri ba, akwai ruwayan da ya zo Sahibun Kaisan wa Ibn Jurayj wa Shu'aib ibn Abi Hamza kulluhum an Zuhuri, dukansu sun ruwaito wajen Zuhuri ne. Na fata an gane, sun ruwaito wajen Zuhuri ne wannan hadisin abinda na ita Fatima ta faɗa. To ta'anun da ake ma cewa shi a ruwayan da aka ruwaito wajen Zuhuri ina daga cikin abin da Imam Abu Dawud ya kawo. Ina gan ko sauran da aka ce wansu ba su ruwaito wajen Imam Zuhri ba, ko Imam Zuhri bai samu Kabisa ba, to an samu Shu'aibu na bi Hamza, shi Hamza babansa shi asbat nas akan Zuhri. Sarkan dai wani hadisin ba su tabbata wajen Zuhri ba, wannan wasu malamai ba su samu ruwaya wajen Zuhri ba yadda ake faɗa. To wannan Shu'aib ya ruwaito wajen babansa shine Ibn Abi Hamza, shi Hamza kuma asbatan nas, inji Imam Ibn Ma'in, asbatan nas ruwaya wajen Zuhri, kuma ya kawo wannan. In ba tabbatar da ruwayan Zuhri, kuma Zuhri kuma ruwayansa wajen Kabisa ya a wajen Kabisa ya tabbata, zai zo ya faɗa waɗannan jumlan, za a gani karatu yana gaba kaɗan. To me ya ce kuma?
قال حدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن عبيد الله قال: أرسل مروان إلى فاطمة فسألها فأخبرته أنها كانت عند أبي حفص، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمر علي بن أبي طالب يعني على بعض اليمن، فخرج معه زوجها فبعث إليها بتذليقة كانت بقيت لها، وأمر عياش بن أبي ربيعة والحارث بن هشام أن ينفقا عليها، فقال: والله ما لها نفقة إلا أن تكون حاملا. فأتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: لا نفق. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا نفقة لك إلا أن تكوني حاملا. واستأذنته في الانتقال فأذن لها، فقالت: أين أنتقل يا رسول الله؟
Sallallahu alaihi wasallam.
فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عند ابن أم مكتوم، وكان أعمى، تضع ثيابها عنده ولا يبصرها، فلم تزل هناك حتى مضت عدتها. فأنكحها النبي صلى الله عليه وآله وسلم أسامة. فرجع قبيصة إلى مروان فأخبره ذلك، فقال مروان: لم نسمع هذا الحديث إلا من امرأة، فسنأخذ بالعصمة التي وجدنا الناس عليها. فقالت فاطمة حين بلغها ذلك: بيني وبينكم كتاب الله، قال الله: فطلقوهن لعدتهن حتى لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. قالت: فأي أمر يحدث بعد الثلاث؟ قال أبو داود: وكذلك رواه يونس عن الزهري. وأما الزبيدي فروى الحديثين جميعا، حديث عبيد الله بمعنى معمر، وحديث أبي سلمة بمعنى عقيل. قال أبو داود: ورواه محمد بن إسحاق عن الزهري أن قبيصة بن ذويب حدثه بمعنى دل على خبر عبيد الله بن عبد الله حين قال: فرجع قبيصة إلى مروان فأخبره بذلك.
Allah ya ji kan malamanmu. In kana tare da Bin Baz, Abu Dauda kamar yana gabansa ne ya haddace shi saboda ahkam da yake ciki. Amma ɗaya daga cikin ya koma gida yanzu ya kalli talabijin har ijo i bacci. Kuma ba ka yi nanzari ba, ba za ka wa talibin ilimi ba. Komai zaka'inka. Manyan malaman wanda Allah ya ba su ilimi suna kasa daren su ne. In dare ya wuce masu suna gan sun yi asara. Akwai lokacin da suke kiyamun laili, akwai lokacin da suke gana da iyali, akwai lokacin nan zare. Daren su haka yake. To mu duniyan ya muna yawa saboda ba mu da tunani mu ci gaba. Don mutum ya riga ya karanta hadisi biyar masa kabbara, shi ya zama malami. Shi kenan, shi da karatu tun da masa kabbara abin da yake so kenan, ya zama malami ya gama. Amma ba zai tsaya ba. Manyan malaman da dare duk karatun da ya karanta zai sa littafi a gaba, she duk kaulin malamai i fahimta, i shiga nan, i fito ne, i tabbatar da ilimin. Kullum cin gyara kansa yake. Shi ga gan ka zama malami. Amma karatu ka karanta babu ka zo ka aje shi, ga dare ya fara yawa tun ƙarfe 6 da rana ta faɗi, amma ba za ka yi bacci ba shi 12, ƙarfe 5 an kira sallah, shi ka gai ga kasara kana mike mike, kai baka yi zikir da dare ba, baka yi kiyamun laili ba, baka yi nanzari ba. Littattafin ka ware su, wannan daren zan yi nanzari kaza, babi kaza zan yi. Ya saba shi kenan. Kowane da dare shi ka yi nanzarin. Abu ni kayan da muke yi zaka iya sayawa ka yi nanzara kai. To ba abin da yake sa karatu na baya rashin nanzari. Duk zaka'inka, duk fahimtanka, baka karatu sunan ka gawa wajen ilimi. Amma kana yi shan laibu da ma. Shi sa manya malamin kana kusa da su an jefa masu tambaya, shi ce a bari gobe, ta ji a yi nanzari. Sa Albani akwai ƙofa shi da canja kofansa saboda ya wajaha wajen fuskan iska, tashi rufe shi buɗe shi ya zama aiki. Amma mu yanzu akwai wanda ya zo nan ya gama sallan zai koma gindin talabijin, la'alla mafi yawa alheri za ku duba, za ku duba karatu ba laifi. To amma wani ko wata yanzu suna nan suna duba wani arewa da taurawa. Zai gama ka tambaye mi ka karu, mi kika karu kallon awa 3 yayi, a ba ta alkalami ko a ba ta alkalami, mi kika karu a duniyanka, mi kika karu a lahiranki, mi kika karu a tarbiyanki. Za a gan duk mafi yawa lokacin katu ne katuwa suna harare juna na waƙa. Ina kallo kina bata lokacinki kuma kina kusa da kabari. Ka ga mutum da gemu sai ina kallo wani ana waƙa, ana rawa, ana zazzare do, ana harare juna. Lokacin ke tafiya banza. Na shi ne tashi hankali. Kun sani waɗannan mutanen lokacin da aka gama yaƙin ƙasan Iraq, sai sun rasa yadda za su canja tunanin Larabawa, shi suka kai wani kanat ana kira Hurra, don a ringa kawo tafiya sirara da sumbace-sumbace da iskanci aka buɗe ma Larabawa. Yanzu munan kuma da aka ce akwai Boko Haram, shi aka kawo wani kuma abin da ake kira Arewa. Akwai rajiyo ma da suka buɗe. To a canja ana gan mu gidadawa ne. To bi an nasu a nuna mana mu ga yadda lafiya yake, ga yadda rayuwa yake, mu zo mu gani rayuwa gidadawa ne. Yaushe ne za a bauta min wani Allah? Kasan haka aka same shi, sama aka same shi, iska haka aka same shi, tauraro haka aka same shi. Ku zo ku ci duniyanku. Shi ka waye gari kana ta kallo wannan ka zama mugirm shi kenan. Ba rawa kuma abu ne kullum baka da wani abu shi wasa. Inda wasa za su yi haka za su ci gaba. Amma doki mu da Larabawa mu kullum mu ta wasa a ta wannan abun sha ya sayar mana. A nuna mana sarara, a nuna mana namiji ta aure namiji, aure namiji, a ta wahar da mu, mace ta aure mace, a ta wahar da mu, a ta legima da mu, a doko shara za a zuba mana nan. Ban da hankali mu kenan. Shi mai hankali za mu ci nasara.
Yake cewa wala manyan malaman kana ganin da suke fi da karatun nan, musamman Abu Dauda na kaga da Abu Dauda yake illa yake kawo da ahkam bayan Allah. حدثنا يزيد بن خالد الرملي أخبرنا ليس عن أكيل شي أكيل.
Mun karanta shi.
Mun karanta wannan, ina muke?
حدثنا مخلد بن خالد.
Eh, Makhlad ne ko? Eh, to yake cewa حدثنا مخلد ابن خالد أخبرنا عبد الرزاق عن معمر. Kagan can an samu wanda ya ruwaito wajen Imam Zuhur shine Ukail an Ibn Shihab. Na fata kun gane nan. Nan kuma Ma'mar shi kuma ya ruwaito wajen Zuhuri. To duk waɗannan almajirin da suka ruwaito wajen Zuhuri shine Abu Dauda zai tara maka nan da iftar illoli a nan gaba, da shi Yunus da Ma'mar da shi kuma a can wanda ya fada abin nan a Ukail zo Imam Abu Dauda zai bayana kai da kuma shi Imam Zuhuri shi ruwayansa wajen Kabisa ya tabbata. Shine duk abin da yake sai gaya maku na illa. Almajiran Zuhuri akwai wanda ake rigima ba su ruwaito abunsa ba, da shi Imam Zuhuri ma akwai ruwayan da aka ce ruwaito wajen Kabisa, shin ya tabbata ya idraka kan Kabisa? Wannan shine Abu Dauda yake kawo akan ilal kenan, ba hukumce hukumce ba. To ina cewa an Ubaidillah kala arsala Marwan, lokacin Marwan yana mulki, shan ka kawo masa hukunci mutum ya saki matansa saki uku ila Fatima. Shi Marwan ya ce to ai kadiyan akwai matan da aka taba saki a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunanta Fatima bin Qais, a ja tambaye ta. Shi manzo shi Marwan ya tura fa arsalaha fa akhbarata anna shi arsal Marwan ya tura a tambaye ta ita me ta kasance kanat inda Abi Hafs, ita sunan mijinta ana kira Abu Hafs. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam amara Ali bin Abi Talib yani ala ba'd Yaman. Manzan ya tura sallallahu alaihi wasallam ƙarshe rayuwarsa ya tura ya shugabanta da Sayyidina Ali itafi wani shashi na Yaman ije karbo khumsi, kuma akwai hukumce hukumcen da zai je a can. To lokacin da Sayyidina Ali zai kalmat amara ya shugabanta da shi, na fatan gane. To lokacin da Sayyidina Ali zai tafi, to mijin Fatima wanda ake kira Abu Hafsi ya raka Sayyidina Ali sun tafi tare. To wannan duk karatun bai kawo shi ba, shi yanzu yake cewa duk karatun da ake yi an ce mijin ya yi tafiya, ya yi tafiya, ma'ana ya raka Sayyidina Ali an tafi Yaman tare. Shine wannan karuwan ilimin da ake mangana nan. Shi Abu Hafsi ya yi tafiya, ya yi tafiya, amma hadisin nan ya ce ya raka Sayyidina Ali an tafi Yaman, an san kawai na ya tafi kenan yanzu. Fa haraja ma wa zawjiha, she Abu Hafsi ya tafi da Sayyidina Ali kusa tafi. Fa ba'asa ilaiha bi tatlikatin, ina can Yaman she tura cewa a gaya mata ya sake ta saki na ƙarshe, ina can. Za mu zo kuma shi mutum na nisa zai iya saki matarsa, ya saki ta wata hanya, waya ko telefon, ba waya na hannu ba ko na irin wannan ko kuwa wasikun da kuke yi text, za mu zo kansa. Wa ya tura? Da ya tura gaya masa, to she ya je ya gaggaya danginsa, mutanen kabilansa. Mutanen kabilansa akwai Ayyash ibn Abi Rabi da Harith ibn Hisham. Shi ina Abu Hafsa ina can, shi ya gaya masa su biyu cewa tun da na saki iyalina ina Yaman, to ku ringa ce da ita shi na zo. Na fatan gane. Wa amara Ayyash wa Harith ibn Hisham an yunfika alaiha, su ringa ciyar da ita. Kagan sahabai ya sake ta, amma tun da lokacin bashi da wani hukunci, shi ya sa danginsa guda biyu cewa su ringa ciyar da ita bayan ya tura wasu abincin har ta gama idda. Ina fata kuna gane wannan. Fakala to su Ayash da Haris suna da ilimin da shi Abu Hafs bashi da shi. Sun ce wallahi malaha nafakatu, ita bata da wani ciyarwa ila an takuna hamilan, shidin tana da ciki, to wannan lokacin za a ciyar da ita, amma tun da bata da ciki ba wani ciyarwa da za a mata.
Na fata an gane. Fa'atat nabiya, lokacin da ita mata ji wannan hukuncin, shi ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ta gaya manzon Allah abin da sallallahu alaihi wasallam abin da dangin mijinta sun zo sun gaya mata. Fakar shi manzon Allah sallallahu ya tabbatar da wannan hukuncin da dangin mijin ya faɗa cewa la nafaqata laki ila an takuni hamilan, ila an takuni hamilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baki da nafaka shi dan kin kasance inda kina da ciki, to za a ringa ce da ke har ki sauka ki haihu. To a nan wasta'zanatu fi intikal, shi ta nemi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tana so ta bar gidan da take. Ku gyala nan wurin domin za a zo a kansa. Me yasa ta bar wurin? A nan wasu cewa tsoro ne, nan wasu cewa a'a ba ta shirya mutanen gidan ne, wasu suka ce kaza. Duk ku gyala nan za mu zo dalili ne ta bar wurin, don karatu zai zo akan wannan. Na fata kuna gane wannan. Wasta'zanatu fi intikal fa azna laha, shi manzo Allah ya daɗe ta bari wurin. Wannan kalman a kansa za a gina sabanin malamai. Me yasa ta bar gidanta? Wani ce ta wannan mummunan hali ne, ba ta shi da dangin mijin. Wani suka ce tsoro take ji, don haka ba shari'a ne ta ce, ba shari'a ne umarce ta bar wurin ba. Za a zo kansa. Fakalat, shi ta ce aina an takil ya Rasulallah. To ku duba wannan ma, ita ta zo ta faɗa, kuma in ka kalla shi ta ce manzo Allah sallallahu ina zan yi idan ne. Ku duba wannan maganar fa, da shari'a ba ruwansa ba za ta tambaye manzo Allah ina zan idda ba, tunda ita a nan za a gane cewa ta yi idda wani wuri da ruwa manzo Allah ciki sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah ya sa kuna gane karatun. Wanda take suke cewa suna zargi cewa mummunan halinta ne take so ta bira can. Ina ga maganan za mu zo warware shi, amma nan akwai dalilin da ya kore ta can. Shi sama bata da wurin yi, dole ta kawo wajen shugaban musulmi, shugaban al'umma baki ɗaya, mai tosai al'umma baki ɗaya. Shine take cewa aina an takil ya rasulullah, ina zan je, ina zan je in yi iddan. Da son zuciyanta ne da wata fitinanta ne manzala zai ce da ta koma can ki yi wajen da kike, to ku gyala nan wurin. Tun da har ta tambayi manzala ina zan yi iddan sallallahu alaihi wasallam, manzala ya bata wani wuri, akwai lakin akwai magana kai, za mu zo hanya. Kuna gane karatun kwa wali? Kuna gane abin da muke cewa? Domin karatu zai zo, wani sun ce mummunan halinta ne ta bar gidan mijin. Ina so ku gane inda mummunan hali ne manzo Allah ba zai goyi bayan ta ba. Tunda ta ce na zan yi iddan, tunda Qur'ani ya ce kar ku fito da su a gidajensu. To karatu zai zo akan wannan sabanin. To amma har ta tambayi manzo Allah in dai zabinta ne tana so ta bar gidan, shara kuma ce ta zama gidan, to yaya za ta tambayi manzo? Ashe in dai har tana so ta bar gidan don ba ta mummunan tabi'anta ne, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai goyi bayan ta ba. Amma tunda bata da wurin ma kuma ta tambayi manzo Allah ina zan idda, har manzo Allah ba ta wuri, to ku sare ku gyalai, akwai magana kai. Allah ya sa kuna gane karatun. Kun dai karatu yayi zurfi ba ku gane shi, kuna ta a tafi saman satiya ta tafiya. Kun gane karatun da nake magana? Ma'anan karatu yana gaba da za a ce me yasa ta bar wurin, tun da shari'a ya ce duk macen da aka sake ta ta dawama a wajen mijinta, gidan mijinta. To amma ita tana so ta fita. Wasu ce tsoro ne gidan, wasu ce a'a zabinta ne, saboda ita bata da hali, bata iya zama da gidan miji da dangi mijin. To saboda haka ta fusata ta fita. To ta fita, ta fita kuma ta je wajen shugaban tarika sallallahu alaihi wasallam, manzan lai goye baya da wannan fusatan. Kun gane wannan karatun? To ku gyala za mu zo mu warware wannan magana. Ce ta aina an takil ya rasulullah, dan Allah ku gyala karatu zai zo. Don kafin karatu zai ce muka sati biyu uku kafin a warware wannan magana. Zan tambaye ku kuma inda muna na da rai.
Fakara sallallahu alaihi wasallam inda Ibn Ummi Maktum, je ka wajen je ki wajen Ibn Ummi Maktum. Wa kana ama, jumla ce mu'tarat. Mai ruwaya ne kawai ya ce ya kasance makawo ne. Tadda thiyabaha indahu, za ta iya tube kayanta ta aji, wala yubsira, ba zai kallata. Duk wannan jumla ce mu'tarat. Ashe komai matsayinka ka gan shi Abdullahi ibn Ummi Maktum sahabi ne mai kiran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe da yana da ido zai kalli matan. Kuna gane karatun? Amma tun da baya gani, shi sa aka ce mace ta je can. In ta je ta ida ba za a ganta ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana ta ta yi idda a wajen Ummi Sharik. Ya ce wa tilka mar'a yagshaha sahabi. Sahabai na suna taro a can muhajirun don tana infakin su, tana ce da su. A sha nan sahabai ba ma'asumai ba ne. Kuna ja muna sallah ana kada ganga. Yan shi'a suna kada ganga, wai addini kenan ganga. Badujara kuna ji ana cikin sallah ana badujara, kuma mu yadda wai addini ne wannan badujara ake kadawa, ana fareci ana wucewa, wannan addini ne. Ka san su bakin ciki na an kashe jika manzo Allah, to shi sa ake nuna bakin ciki. To gangan da ake kadawa su kamar arna ne, biki da haihuwa da mutuwa duk ɗaya ne. A kiɗa ba farin ciki ake kiɗa ba, bakin ciki kuma me ba dugiyar ciki? To amma wajen arna biki ganga, farin ciki ganga, mutuwa ganga, ganga, kiɗa ganga. Wannan abin da za ku gane yanzu ana sallah ana kada ganga, me an kashe jika manzala ba dugiyar ba. Hey jama'a, muna ƙarshen wani duniya fa. Wallahi wanda bai kiyaye addininsa ba da wannan hayaniyar rayuwan, billahi azim zai rasa imaninsa. Ku yi karatu kuma ku roki Allah isbat. Abin ba wani zancen ƙungiya ba ne, ko wahabiyanci ko izalanci ko wani, a'a, Qur'ani a koma karatu Qur'ani da fahimta magabata. In ba haka ba mutum zai waye gari babu addini, ba shi da komai. Kwanan nan muka gan wani yaro yayin nadi ko ina ne, ina ce shine Mahadi. Ana ta tutura mako wani yaro. Na je dan ta karanta aya biyu uku ya tara ana fifita shi, na fifita wai shine Mahadi. Jama'a wai shine Mahadi, ana fi an yarda da shi kuma da wani katu. Wani malami kuma ya ce yanzu an tutura mana. Wani malami kuma ya fito, na ji irin da ya arewa arewan can ban san kowa ya ce waye ba, za a gan shi ana fifita shi a faida ana ina karatu. Ya ce in ba muna jin wani abu ba, wani wali ina tafiya ruwa da wani shaka ce in shi wali na kira Allah, shi kuma ya ringa kira sunan wali, kare kira sunan Allah. Shi kenan she wannan yaron shetani ya zai ce da shi, kaga ka ringa kira Allah, in ba haka kai shirka. Shi ce wayo yaro bai gane ba, da ya kira sunan Allah she ya she nisa gidan, saboda bai san Allah ba. Da kira wali shine nasa na kiran. Ga katu yake sai bata da al'umma. Qurayshawa ba sa karanta Qur'an, shi za ba za fahimci addini ba. Ba Qurayshi sikin Allah, sikin manzansa, sun dake shugaban talikai, sun fito da shi a garinsa, amma sun hauce ku sun kira Allah, ya sun kira gumakan ba samu hanya ba, sun kira Lata ba samu Allah ba, sun kira ba samu mafita ba, shi su koma Allah, shi Allah ya karɓe su.
فإذا ركبوا في الفلك.
A cikin teku suke, kazamai ne, suna da gumaka fiye da 300, amma kai musulmi ka ajiye Allah ka kira wani. Kuma mangar da kake ce wannan lokacin zai kira, cikin teku ne Qurayshawa suka kira Allah. Ya za ga ya za waɗannan, amma wai ilimi ne yake faɗa cewa wannan lokacin bai kamata shi ya kira Allah ba, ya ringa kira sunan wali. Shi ya ce amma mutane ba su yi karatu ba, in ka kira wali na fa wali tun da baka kai masan da ka kira Allah wannan wurin ba. Ga bakure shi arne mai fusara a tsaye, mai gunki guda 300 da wani abu a Kaba, sun fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam garinsa, sun kira Lata wal Uza, suna cikin kwale-kwale a cikin tsakiyar teku, ba san mafita ba, shi suka kira Allah ya kuta da su. Barantana musulmi. To wannan shine mai ahlali na da wani jumla ya ce Tomsi basira ce. Mai ahlali malami ne, shine Tomsi basira ce.
Waɗannan an ƙyas nas su zo su ringa bata da al'umma. Ka gana fifita shi. Ina cewa nan wurin lokacin bai kamata a kira Allah ba. Ma'ana ya rena Allah cewa ya kira Allah shemisi, she kira wani wali irayu. Dan girma Allah waɗannan mutanen kuma mamaki mamaki mamaki, al'umma ba sa son gaskiya. Wannan jini kenan. Ba kure shi wanda lokacin ba sa so su ga manzon Allah sallallahu alaihi, ba sa so su ga wanda ba su ga kafire ne sakat suna cikin tekun ma abin da suka fara kira shine lata wal uza. Sun ga ba mafita, iska yana ƙarshe koma Allah, Allah arham rahimina, she kyara su da kafircin su fito da su. Ka zo ka ce musulmi kira wani wali, she wali kuma ringa kira Allah, she ce mu ba za a gane wannan lokacin ba kai saka kira Allah ba, wali za ka kira. Wannan shi ne tauhidi. To ka san mene tauhidi? Kawai duk abin da zai girmama su, i ba su matsayi a girmama su a duniya, shi na jinin. Kariya suke ba Allah suke bautawa ba. Girmama kai, su mutunta kansu, ba su sani ba mai suke jin daɗi ma a wannan rayuwa, wannan rayuwa mai ɗoyin. Ka zo kana ma Allah kure, ba ka jin kunya ka ce an kira Allah kasa. To me kake so a yi? An kira Allah an nise shi wani sunan mutum kuma wai mu yarda. Wannan shi na abun mamaki, mu yarda. Wannan shi na jini. Shi a cika dai wani ba wahabi wani izala. A'a, Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo karatu ba daidai ba, za a gaya masa wanda karatun ba daidai ba ne, saboda ba annabi ba ne, malami ne. Malami a cikin malamai yake, ikan kuskure ikan yi dacewa. Haka ne Ibn Taymiyya. Wannan karatun da muke yi annan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita matan ta za ta yi idda saki uku ne ta je ta yi idda. Ibn Taymiyya ce istibrai za ta yi, shin karɓa wannan karatu zan karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je ki idda, in kin gama idda ki gaya mu. Shi Ibn Taymiyya kuma yana ga macen da aka sake ta saki uku ba shi da ba ta buƙata ta yi gini uku, ta yi gini ɗaya. To na karanta wannan shi na fahimci fiki Ibn Taymiyya da me zan ɗauka? Shin koma na manzo Allah cewa idda uku ake yi, Ibn Taymiyya Allah ya baka lada, amma ba istibrai za ta yi ba. Shikenan. Ibn Taymiyya malami na mai kura nan, ya yi kura nan. Haka ibn malami ne, kamar kwamfuta ne, amma nan ya kure. Ya zan yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Fatimata bint Qais je ki can ki idda, in kin gama idda, idda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce istibrai ba. Ta shi Ibn Taymiyya ya zo she shiga wani ilimi ya ce to saki na ƙarshe baya buƙata komai, baya buƙata ko kaza kaza, dan haka ma ta yi gini da istibra'i. Ta yi istibra'i ta je ta yi aurenta. To shi na gan hadisa nan ranar hadisi Muslim. Shan je kuma ga magana Ibn Taymiyya ya kawo ilimi da fasaha da bayaninsa, shan doki wa haka sunna yake. Sunna bashi da wani goyo, sha abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yanzu dan girma la ku ringa karanta tauhidi nan Allah ba wani zance wani izala wani wabiyanci wani izala wani a'a, ku daina kungiyancin la Tijani wala kadiriya wala ku koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don an sa ku a kaburi wanda za tambaye ku, za tambaye ku annabi ne wallahi. Ka je can ka kira wani shehi ka ga yadda mala'iku za su koya maka hankali. A sa ka cikin kaburi a ce man rabuka majinuka, ko ka ce Ibn Taymiyya ko Muhammad ibn Ahura ko ka ce Tijani ko ka ce ka kuskura ka ce wai Niyas. Kaga abin da za ma can mala'iku ba ruwansa, su ba sa saba ma Allah. Tambayoyi suka kawo ka ba su jawabi daidai tambaya. La ya suna la ma amara. In ka je can su tambaye ka, ka ce kana bi wani shehi ne, don ka kira sunan Allah zaka narke a nan wurin, za da ke ka. Amma ka kira wani shehi zaka san matsayi. Kira wani shehin ka gani. Karatun watsa yake, amma wani mahushi mu yake ji. Mutane ba sa son zaman lafiya. Na ji wani shugaba yana faɗa wanda na ba sa son zaman lafiya, ana taba manya. Akwai manyan da suka annabi a duk duniyan nan, ana ce manyanci ko annabawa ba irin annabi. Duk shi sa ai mai shirin ya faɗa, ana karanta shi ne ba fahimta. Ya ce lokacin da za a daidaita girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani, to ya ce tankara na ne sama da kuma juji. Haka ya faɗa. Yayin da zaka kwatanta wani mahaluki cewa yana da daraja kamar annabi, ya ce tanka kana hada rana na sama da kuma wani juji a kasa kake kwatantawa. Ka zo kana mana mangana ce shirme.
Ku karanta aji nan ku gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.